Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin naku na Tukunyarki Sirrinki, wanda gidan TV na Taswira TV ya ɗauki nauyin kawo muku tare da ni Samira Ahmad Ɗanketa. A yau za mu kawo muku pineapple fried rice. Abubuwan da muke buƙata idan za mu yi pineapple fried rice: muna buƙatar pineapple, wato abarba, muna buƙatar shinkafa, muna buƙatar sweet corn, wato masara, muna buƙatar taruhu, muna buƙatar ginger and garlic, muna buƙatar spices, kayan ƙanshi, ga bay leaf, muna buƙatar lawashi, muna buƙatar green pepper, muna buƙatar peas da green beans, sannan muna buƙatar carrot, sannan muna buƙatar albasa, sannan muna buƙatar mai, ga dark soy sauce ɗinmu, sannan muna buƙatar curry. Da farko abin da za mu buƙata, za mu buƙaci shinkafar mu. Uwar gida, ina so gwada miki cewar mu mun dafa shinkafar mu. Zaki parboiling ɗinta, ki yi ta kamar 70%. Sannan za mu zo za mu ɗora shinkafar mu. Za mu kunna gas ɗinmu, sai mu zuba man mu. Ba ma buƙatar mai da yawa, za mu saka mai daidai daidai. Haka ya ishe mu. Za mu ɗan sa albasa don mu gane zafin man. Za mu sa tafarnuwanmu. To, za mu saka taruhunmu, shi ma za mu ɗan motsa shi kaɗan kamar haka. Ba ma buƙatar mu cika wuta, za mu saka wuta kaɗan. Ga black pepper ɗinmu, wato masoro, baƙin masoro, ga bay leaf ɗinmu ma mun saka, sai kuma spices ɗinmu shi ma ga shi mun haɗa. Za ki ci gaba da ɗan juya shi. Za ki ɗan juya shi kaɗan ya ɗan haɗe jikin shi. To, za mu kawo koren wakenmu, za mu saka shi ma, za mu ci gaba da ɗan juya shi muna motsa shi. Haka za mu ringa motsa shi kaɗan kaɗan. So za mu kawo sinadarin ɗanɗanon mu. Za mu saka. A koda yaushe ina gaya uwar gida, idan ta tashi yin girki, yawan sinadarin ɗanɗano ba shi ne yake sa abinci ya yi daɗi ba. Komai ana sa shi baya-baya saboda ɗanɗanon ya fi fitowa sosai. Yanzu za mu zuba albasan mu. Za mu ci gaba da juyawa. Wannan koren wakenmu ne, mun riga mun tafasa shi, mun ɗan tafasa shi sama-sama, sai mu zuba shi. Sai mu ci gaba da juyawa. Yanzu za mu kawo curry powder ɗinmu, za mu saka shi kaɗan. Za mu ci gaba da juyawa. Wannan carrot ɗinmu ne, shi ma mun tafasa shi, shi ma za mu zuba shi. Za mu ci gaba da juya shi shi ma saboda su haɗe jikinsu. Duk abubuwan da muka saka za su haɗu su shiga cikin wannan kayan veggies ɗin namu.
Haka za mu ta juya shi. To yanzu za mu yanka abarbanmu. A tsaye za mu yanka ta saboda za mu yi amfani da kwansanta. Yawwa, to gashi mun yanka abarbanmu. Yanzu abu na gaba abin da za mu yi shine za mu cire wannan, za mu fafake cikin kamar haka. Za mu tsatstsaga ta haka yanda za ta ba mu sauƙin ciccirewa. Yawwa, idan muka yi haka za mu samu abin da za mu ringa ciro ta ta ciki wanda zai taimaka mana saboda kwanon abarban muke buƙata. Kamar yadda kuke kallo, gashi na gama kwashe abin da yake cikinta. A hankali a hankali idan uwar gida ta bi wannan hanyar da muka yi, to za ta samu abin da take so. To ku dakace mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, ku jira mu.
Yanzu muna wata na azumi, wanda kuma duk kowane musulmi a duniya da wanda ma ba musulmi ba sun san yadda watan azumi yake da muhimmanci a rayuwar ɗan adam da musulmi baki ɗaya. Menene abin da musulmi ya kamata ya kalla ya ribata mai kyau mai yawa a cikin wannan wata na azumi a gabaki ɗayan lokutan rayuwarsa? Tunda mun san cewa wasu za su ga azumin, wasu suna ganin azumin daga farko har ƙarshe, wasu kuma ba za a gama da su ba, wasu kuma ma dama ba a fara da su ba.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da mu a Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu. Yanzu ga shi muna juya veggies ɗinmu da muka ɗora a wuta. To bayan sun ɗan yi minti 2 haka, za mu kawo sweet corn ɗinmu, ita ma za mu zuba. Za mu ci gaba da motsawa. Za mu ci gaba da motsawa. To yanzu za mu kawo koren tattasanmu sai mu saka shi. Ko da yaushe abubuwan da muke amfani da shi gurin abinciccikan da za mu ci, mukan yi amfani da kayan lambu saboda lafiyar da take tattare da shi ga lafiyar jikinmu. Wannan lawashi ne, za mu ɗan zuba shi kaɗan. Za mu ci gaba da motsawa. To yanzu za mu zuba shinkafar mu.
Za mu zuba ta a hankali, muna zubawa muna motsawa. A hankali a hankali muna motsawa, komai yana shiga ciki. Za mu ci gaba da motsa ta, muna juya ta. To yanzu za mu saka dark sauces ɗinmu. Kaɗan muke buƙata, ba ma buƙatar sa da yawa saboda ɗanɗano. Yana da ɗanɗano sosai, in kin sa shi za ki ji ɗanɗanon abincin ki ya canza na daban ne, ga ƙamshi da za ki ji abincin ki yana yi. Za mu ci gaba da motsawa a hankali. A lokacin nan da muke da shi, uwar gida, muna da kayan lambu available sosai, lokacin su ne yanzu. Ya kamata ku yi amfani da wannan lokacin domin yin girke-girken ku tare da kayan lambu domin lafiyar mu. Yawwa, to yanzu mun gama juya abincin mu. Yanzu abin da muke buƙata, za mu zuba ruwan abarban mu. Za mu saka half cup, rabin kofi kenan. Kamar yadda kuka ga na haɗa wannan abincin, idan kina so za ki iya saka nama. Inda nama za ki iya sakawa, in hanta ce ma za ki iya sakawa, in kaza ce ma za ki iya yankawa ki saka ta a ciki. In kuma babu, za ki yi ta kamar yadda na yi. Da kuɗi ƙalilan za ki iya gyara tukunyarki, za ki burge mai gidanki, za ki burge iyalanki. Yawwa, za mu ci gaba da juyawa. Saboda shinkafar mu ba mu barta ta dahu ba tun farko, to saboda haka muna buƙatar mu ɗan sa mata ɗan ruwa kaɗan. Idan da ruwan nama za ki iya ɗan saka shi, sai ki barta ta turara ko na minti 3 ne. Za mu ci gaba da juyawa, komai ya haɗe ya shiga cikinsa. Yanzu za mu barta zuwa minti 3 haka. Yanzu mun bar shinkafar mu za ta turara na minti 3. To kafin ta kammala turara, yanzu za mu haɗa muku lemon da za mu sha da shinkafar mu. Yanzu za mu haɗa muku orange and carrot, lemon karas da lemon zaƙi. Yanzu ga lemon zaƙin mu nan mun wanke shi, mun wanke carrot ɗin mu. Ko da yaushe abin da nake ba da shawara, duk lokacin da za mu yi amfani da kayan marmari, ya kamata mu fara wanke shi sosai saboda lafiyar jikin mu kafin mu fara aiki da shi. Yanzu za mu yanka lemon zaƙin mu. Idan mun tashi nemo lemon zaƙin mu, mu tabbatar mun samo lemon zaƙi mai ruwa, shine zai ba mu abin da muke so. Kuma duk lokacin da muka zo za mu yi amfani da carrot ɗinmu, shi ma mu tabbatar mun siyo carrot ɗinmu ƙanana, domin ƙananan carrot sun fi fitar da ruwa kuma sun fi zaƙi a baki, shine za mu samu abin da muke so. Sannan za mu yi amfani da lemon tsami domin ya ƙara mana ɗanɗano, taste. Yanzu ga jusan mu da za mu matse lemon mu a ciki. Idan kina da ta wuta ta electric, za ki iya amfani da ita, amma mu mun yi amfani da wannan. Idan kika ce za ki yi amfani da hannunki, zai ɗan ɗau lokaci, zai ɗan kuma baki wahala, amma in kika sa jusa, nan da nan za ki gama matse shi. Haka za mu yi mu matse su har mu gama matse lemon mu. Yawwa, muna matse lemon mu. Kun san amfanin lemo a jiki, yana taimakawa gurin lafiyar ciki.
Karas kuma muna amfani da shi ko da yaushe. In zan yi girki nakan yawan amfani da carrot, yana taimaka mana matuƙa da lafiyar ido da kuma ta skin ɗinmu. Zai zama diet ɗinmu, wannan lemon shine zai zama diet ɗinmu. Musamman a wannan wata na Ramadan mukan yawan cin maiƙo, to wannan lemon yana taimakawa matuƙa ga lafiyar jikinmu. To ga lemon tsamin mu ma za mu matse shi. Haka za mu matse shi. Saboda lemon tsami yana da matuƙar tasiri a cikin abinci ko abin sha. Yanzu mun gama matse lemon mu, to yanzu za mu markaɗa carrot ɗinmu, markaɗa shi za mu yi. Amma uwar gida idan ba ta da abin markaɗe, za ta iya ɗaukan gireta ta samu gurin ƙanana ƙananan nan ta gurza shi sosai har ya fitar mata da wannan ruwan da take so. Amma mu yanzu markaɗa shi za mu yi. Za mu ɗan daddatsa shi saboda mu samu sauƙin gurin markaɗen. Yanzu mun gama yanka carrot ɗinmu, za mu markaɗa shi. Za mu zuba shi kaɗan kan mu cika shi, sai mu ringa ƙara shi kaɗan kaɗan. Za mu yi amfani da ruwan sanyi saboda lemon mu muna gama shi za ka iya amfani da shi a lokacin. Idan so samu ne ma ruwan ƙanƙara. To yanzu ya markaɗu, yanzu za mu tace shi. Za mu yi amfani da rariya ko abin tata mai laushi sai mu tace shi da shi. A hankali a hankali za ki tace ki fitar da ruwan. Iya ruwan muke amfani, ba a haka muke so mu saka shi ba. To a haka za mu yi ta tace shi har mu samu abin da muke so. Kina yi kina matse shi sosai. Yawwa uwar gida, ki tabbatar markaɗen ki yayi laushi sosai, saboda sai yayi laushi ne zai fitar miki da ruwan da kike buƙata a ciki, zai fitar miki da shi. To in yayi laushi sai ki matse shi sosai ya matsu. To masu kallon mu, ku dakace mu, Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora. Barkanmu da sake dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kada ku manta, shirin Tukunyarki Sirrinki yana zuwa muku daga tashar Taswira TV. Al'adunmu, mutuncinmu. Tace carrot ɗinmu, to za mu ƙarasa tace lemon zaƙinmu. Mun haɗe shi da lemon zaƙinmu da carrot ɗinmu wuri guda. Za mu juya shi, shi ma mu ɗan ƙara tace ɗan sauran furtace-furtacen da yake cikin lemon zaƙin. Haka za mu juya shi, za mu yi ta juya shi har mu samu abin da muke so. To yanzu mun kammala haɗawa. Yanzu za mu saka shuga. Za mu saka mashi shuga saboda muna so mu ɗan ƙara mashi ruwa kaɗan. Masu kallon mu, idan ba kya buƙatar shuga za ki iya saka zuma ko kuma ki saka dafaffen sukari. Yanzu za mu juya shi. Yanzu mun kammala lemon mu, mun zuba shi a mazubinsa. Yanzu za mu duba shinkafan mu. To shinkafan mu ta yi. Yanzu za mu kwashe ta. Yanzu za mu kwashe shinkafan mu kamar yadda na ce pineapple fried rice. To yanzu za mu zuba shinkafan mu a cikin pineapple ɗin, cikin abarbar a ciki za mu zuba. Yanzu za mu kwashe. A hankali za ki ringa ɗiba kina zubawa a cikin. A hankali a hankali za ki zuba kamar haka, muna zubawa. To gashi mun zuba shinkafan mu. Ko da yaushe idan kina aiki ya zama cewa kina gyara jikin kwanonki, kina gyara teburinki, domin kuwa jin daɗin girkinki shine ya kasance kicin ɗinki a tsaftace. Kina aiki kina wanke-wanke. Abincinmu dai tun daga yanzu ƙamshi kawai yake yi. Ko baka ci ba zaka gode mana. Ƙanshi kaɗai in ka ji zaka ce alhamdulillahi. Wannan ita ce pineapple fried rice ɗinmu. Ga yadda muka shirya ta, mun gama mun kwashe, ga kuma lemonmu na carrot da lemon zaƙi. Yanzu za mu kirawo mai ɗanɗanon mu domin ta ɗanɗana mana. Kamar yadda muka kammala lemon mu, yanzu za mu ɗan yi garnishing ɗin shi da lemon zaƙi saboda lemon carrot ne da lemon zaƙi. Yanzu za mu zuba. Muna zuba, in muka zuba shi kamar haka, sai mu ɗauko lemon zaƙin mu da muka yanka muka raba shi, sai mu ɗora shi kamar haka, mu yi garnishing ɗin shi. Yanzu mai ɗanɗanon mu, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Masu kallon yau gani a teburin Tukunyarki Sirrinki inda zan ɗanɗana muku wannan girki, mu ji maki nawa za mu bata. Masha Allah. Bismillah. Masha Allah. Kin san wani abu? In faɗa ko in ƙara?
Fara ƙarawa tukunna kafin ki ba da sakamako.
Masha Allah. Ko ni ma dai zuwa zan yi ne course ɗin nan. Da gani abincin nan, ai duk wanda ya kalle ni ya san abincin nan ba sai na faɗi maki ba. A cikin maki 10 zan iya baki maki 9. Kai, bari ma na cike miki ɗayan ya koma 10. Amma dai wannan nawa ne ko?
Naki ne domin ki mai ɗanɗane.
To bari in tafi da abina.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tukunyarki Sirrinki wanda muke kawo muku daga tashar Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu. Sai mun haɗu a shiri na gaba.